Spain ta lashe gasar cin kofin duniya bayan caskara Argentina a wasan ƙarshe. Iran da Amurka na ci gaba da musayar rokoki da makamai masu linzami a yankin Gulf. An zaɓi shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS a yayin da ministan harkokin wajen Jamus ke ziyara a Afirka. Yanzu ga labaran daki-daki, inda kai tsaye za mu fara da batun ƙwallon ƙafa. Bayan dai jiran tsammani na tsawon shekaru akalla 16, Spain ta sake zama zakarar gasar cin kofin duniya rukunin maza a karo na biyu. Torres ne ya tsira ƙwallo da ta baiwa Spain ɗin nasara kan Argentina da ci 1-0. Kaftin ɗin Spain kuma gwarzon gasar Rodri shi ne ya ɗaga kofin a madadin tawagar su Lamine Yamal. To sai dai gabanin ɗaga kofin, shugaban Amurka Donald Trump ya ja hankalin jama'a yayin da aka yi ta masa ihu kan rawar da ya taka wajen nuna ɓangaranci a gasar, a daidai lokacin da ya shiga tsakiyar filin wasan tare da shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino domin mika kyaututtuka ga waɗanda suka lashe gasar. Tun da farko dai Spain ta fi Argentina wasa cikin hikima da ƙwarewa da kuma riƙe ƙwallo, kamar yadda suka yi a wasan kusa da na ƙarshe da Faransa. Spain ta fara da ƙarfi, inda matashin tauraron nan Lamine Yamal ya kusa zara ƙwallo a mintuna na 5 da fara taka leda. A gefe guda, Lionel Messi mai shekaru 39 ya rungumi kaddara cikin yanayi na jimami abinda kan dangane da abin da ya faru, inda ya shaida wa manema labarai cewa tabbas an fi su taka leda kuma sun kwashe kashinsu a hannun Spain. Ana dai hasashen wannan ka iya kasancewa wasan ƙarshe da Messi zai taka a gasar cin kofin duniya. A daidai lokacin da ake ci gaba da gumurzu a Hormuz tsakanin Amurka da Iran, ƙasar Kuwait ta ce tana ci gaba da daƙile hare-haren da Iran take kai mata da jirage marasa matuƙa. Babban hafsan sojojin Kuwait ya ce fashewar abubuwan da wasu mazauna ƙasar suka ji ya faru ne sakamakon tsarin kariyar sararin samaniyar ƙasar wajen kakkaɓo jirage marasa matuƙa da Iran ɗin ta harba zuwa cikin ƙasar ta Kuwait. A gefe guda, dakarun juyin juya halin Iran wato sun yi ikirarin cewa wato sun zafafa hare-hare a sansanonin sojojin Amurka da ke cikin ƙasashen yankin Gulf. Al'amura dai na sake rincaɓewa a yankin Gulf sakamakon mummunan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Amurka da Iran. A wani labarin kuma, a gaggauce, an ji ƙarar tashin bama-bamai a ƙasar Bahrain. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul zai fara wata ziyarar aiki zuwa ƙasashen Afirka uku a wannan rana ta Litinin. Ƙasashen sun haɗar da Mauritania da Najeriya da kuma Afirka ta Kudu. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da Jamus da ƙasashen Turai ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙar siyasa da tattalin arziki da ƙasashen Afirka, yayin da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ke aiwatar da manufofin kaka gida a harkokin kasuwanci tare da rage haɗin gwiwa kenan a fannoni da dama na ƙasa da ƙasa. Gabanin ziyarar dai, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta bayyana cewa Turai da Afirka suna da kyakkyawar alaƙa ta fuskar zamantakewa, siyasa, tattalin arziki da kuma tsaro. Wadephul zai kasance tare da tawagar 'yan kasuwa domin gano sabbin damarmaki na zuba jari ga kamfanonin Jamus a Afirka. A baya dai ministan ya kai ziyara ƙasashen Kenya da Habasha a watan Janairu, sannan ya ziyarci Morocco a watan Afrilu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na ƙungiyar ECOWAS sun rataba hannu kan wata yarjejeniya da ta amince da gina bututun iskar gas daga tarayyar Najeriya har zuwa ƙasar Morocco a yayin taron ƙungiyar da aka gudanar a Freetown, babban birnin Saliyo. Bututun iskar gas ɗin mai nisan aƙalla kilomita 6,000 zai ratsa ta ƙasashe 13 da ke gabar tekun Atlantika a nahiyar Afirka. Kazalika, bututun zai ɗauki iskar gas daga Najeriya zuwa Morocco, inda daga nan za a tunkuɗa shi a ta bututun yankin Maghreb zuwa kasuwannin iskar gas ɗin a wato ƙasashen Turai. Shugaban ƙungiyar ECOWAS mai barin gado Julius Maada Bio shine ya tabbatar da cimma yarjejeniyar.
A wani ci gaban kuma, shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙungiyar ta ECOWAS sun zaɓi shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a matsayin sabon shugaban su. An dai zaɓi Diomaye Faye ne a daidai lokacin da ƙasashen ƙungiyar ke fama da tarin ƙalubale, kama daga ficewar ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso daga ƙungiyar, da tasirin siyasa da diflomasiya, har ma da batun tattalin arziki. Mukaddashin ministan da ke kula da harkokin addinin Musulunci a ƙasar Singapore, Faisal Ibrahim, ya yi murabus daga mukaminsa saboda alakarsa da wata mata. Jaridar da Straits Times da kafar yada labaran Channels News Asia su ne suka rawaito labarin murabus ɗin ministan a wannan rana ta Litinin. Sanarwar ta bayyana cewa Faisal Ibrahim ya ajiye aikinsa bayan abin da aka bayyana a matsayin mu'amalarsa da wata mata. Har ya zuwa wannan lokaci dai gwamnatin Singapore ba ta fitar da cikakken bayani kan lamarin ba, yayin da ake sa ran za a sanar da wanda zai mai gurbinsa a mukamin. To, ƙarshen labarin kenan.
DW harkokin yau.
A rahotannin yau za ku ta cewa ƙasar Saudiya ta janye tsarin ba da biza nan take, wato visa on arrival kenan, ga 'yan Najeriya da wasu ƙasashe akalla 13. To amma bar mu fara da batun gasar cin kofin duniya. Kasar Spain ta kafa tarihi bayan da ta lallasa Argentina da ci ɗaya mai ban haushi a wasan ƙarshe na cin kofin ƙwallon kafa na hukumar FIFA kenan na wannan shekara ta 2026. An dai fafata wasan ne a jihar wato an dai fafata wasan ne a jihar New Jersey na ƙasar Amurka, wato ɗaya daga cikin ƙasashe uku da suka karɓi bakuncin gasar ta bana. Ga dai ƙarin bayani da wakilinmu na Washington Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana.
Dan wasan gaban Spain Ferran Torres ya antaya ƙwallo a ragar Argentina a daidai mintoci 106 na wannan fafatawa da ta tursasa ƙasashen biyu ci gaba da yin artabo bayan shafe mintoci 90 cur ba tare da wani ya galaba a kan ɗaya ba. Yayin da Argentina ta nemi kafa tarihi wajen ganin ta ci gaba da riƙe kambun kofin na FIFA, sai Spain ta nuna mata cewar mu muke riƙe da kambun Turai. Na haka suka dukufa kai farmaki wanda bai cin bajinta da mai tsaron gidan Argentina Emilio Martinez ya nuna sosai da tuni labari ya sha bamban kafin a kai ƙarshen wasa din. Wasu daga cikin dalilan da maiwa suka sa Argentina ta sha kai sun hada da jan katin da alkalin wasa ya baiwa dan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez a daidai mintoci 93, wanda hakan ya sa ta samu gibin dan wasa ɗaya ta gama wasan da 'yan wasa 10. Kazalika takulawa da 'yan wasan tsakiya da na tsaron gida na Spain suka yi wa Lionel Messi suka hana shi samun sukunin yin gudun fanfalaki da ƙwallo da gara ta yadda yake so, da yadda Argentina ta kasa kai farmaki kai tsaye ga mai tsaron gidan Spain, su ma sun taimaka wajen yin galaba a kanta. Hawayen da shagon Argentina Messi ya riƙa yi bayan wasan sun ɗau hankali sosai, inda wasu suka danganta hakan da kayan da ƙasarsa ta sha. Wasu kuma suke jin cewar Messi ya yi kuka ne saboda shekaru sun cin masa, ya tunkari 40, da haka kusan wannan ita ce gasarsa ta ƙarshe ta cin kofin ƙwallon FIFA na duniya. Ma'ana ya so ya rufe littafin tarihin nasa da babban kambu da farin biro, amma sai Spain ta ce a tafau. Na yi kacibis da Malam Isa na Sidi, mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawari kan harkokin wasanni, wanda ya shaida wannan gasa da aka yi a jihar New Jersey.
Yawancinsu suna team ɗaya ne, duk 'yan Barcelona ne, so sun buga season to season da junansu, sun sa kamar team ne, kana buga da team. Dama kawai abin da Argentina suka samu individually ne za su iya, ko Messi ko wani daga cikin su ya ci ƙwallon canja wasa, amma wasa ya yi kyau sosai.
Shi kuwa Alhaji Abdullahi Muhammad, wani tsohon dan wasa dan asalin Najeriya da yanzu yake zaune a jihar Delaware, ya yi amfani da wannan gasa ce wajen bai hukumomin ƙwallon ƙafa musamman na ƙasashenmu na Afirka shawarwari kamar haka.
A gaskiya Afirka abin da ya kamata su koya shine a tsaya a yi abu tsakani da Allah, a ba kowa 'yancinsa ya yi, babu wani son kai, babu wani magu-magu nan, ba wani wai kai dan wane ne ko kuma dan wane ne, wanda ya iya wasa ne ake saka shi a wasa. Son zuciyar nan shine yake hana mu ci gaba. Akwai kabilanci, wanda suke ƙwallon nan su ma a ba su hakkin su. Idan aka yi haka to gaskiya akwai ci gaba.
Manyan baƙi da suka halarci wannan wasa na ƙarshe sun hada da jagoran FIFA Gianni Infantino, sai shugaban Amurka Donald Trump da takwarorinsa na ƙasashen Mexico da Canada da suka damƙa kyaututtuka da kuma uwa uba kofin kambun wasan gaba ɗayansa ga Sifaniyawa.
Na ƙasar Spain kenan. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
Tuma Dalla. Amurka na ci gaba da zafafa har-haren da take kaiwa Iran a matsayin wani martani kan kashe sojojin ta biyu. Iran har ila yau ta harba makamai masu linzami a Jordan da Kuwait, lamarin da ke barazanar faɗaɗar rikicin zuwa ƙasar Isra'ila mai maƙwabtaka. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Sannan a hankali Amurka da Iran na ƙara kusantar ɓarkewar yaƙi ga dangadan a tsakaninsu, yayin da yarjejeniyar wucin gadi da ɓangarorin biyu suka rattaba hannu a watan da ya gabata da nufin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya ta citara, aka kuma kawo tsaiko ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz. Ɓangarorin biyu sun kai hare-hare kan cibiyoyin samar da buƙatun rayuwa na al'umma wanda miliyoyin jama'a suka dogara a kansu. Amurka ta shafe kwana 8 a jere tana lugudan wuta cikin dare a Iran. Amurka dai ta ce hare-haren na baya-bayan nan da ta kaddamar ta kai su ne kan dakarun juyin juya hali na Iran domin ramuwar gayya kan kisan sojojinta guda biyu a Jordan. Amurka ta lalata gadoji da tashar tace ruwan sha da tashoshin wutar lantarki a Iran. Yayin da nata ɓangaren Iran ta mai da martani da hare-hare kan ƙasashe aminan Amurka a ɗaukacin Gabas ta Tsakiya. Kuwait da Jordan da Bahrain a jiya Lahadi sun sake farfado da makaran kariyar sararin samaniya sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙa na Iran da kuma makamai masu linzami. Ofishin jakadancin Amurka Jordan a wani sako da ya wallafa a shafin X a jiya Lahadi ya gargaɗi Amurkawa su kaucewa tashar jiragen ruwa da filin jirgin sama a birnin Akaba da ke Jordan ba tare da wani ƙarin haske ba. A Jordan dai an jiyo ƙarar jiniya da ke gargaɗin jama'a game da yiwuwar hare-hare, inda aka buƙace su su kasance cikin tsanaki su kuma garzaya wuraren tudun mun tsira da ke kusa. Babu wata asara da aka samu daga harin na ranar Lahadi. Sai dai Kuwait ta rawaito cewa wasu ma'aikatan kwana-kwana da sojoji da ma'aikatan mai sun jikkata a hare-haren da suka auku a ranar Asabar. A ɓangaren ta, Isra'ila ta yi gargaɗin cewa makamai masu linzami da Iran ke harbawa zuwa Jordan na iya kamawa da wuta kuma tartsatsin na iya fallatsa cikin yankin ƙasarta. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya kashe din cewa ƙasarsa za ta mai da martani mai tsanani ga dukkan wani hari da Iran za ta kai mata. Ya ce idan Amurka ta sayo manufarta, wanda abu ne da zai iya yiwuwa, to su a shirye suke su ɗau matakan kariya da kuma hari kan Tehran. Ya wannan kashedin ne bayan da sojojin Isra'ila da na Jordan suka kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba birnin Akaba na ƙasar Jordan. A ɗaya ɓangaren kuma Iran ta ce an kai hari kan wuta tasharta ta nukiliya da take ginawa a Darkhovin da ke gundumar Khuzestan a kudu maso gabashin ƙasar. An fara gina tashar ce a shekarar 2022. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Mariano Grossi, wanda ya ce ba samu wani haɗari na gubar nukiliya a harin ba, ya ja hankalin sojoji su kauce kai hare-hare a kusa da dukkan cibiyoyin nukiliya. Rundunar sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ta tabbatar da kai hari kan cibiyoyin sojin Iran da suka hada da na tsaron gaɓar ruwa da na kariyar makaman sararin samaniya da na sojin ruwa da kuma rumbun adana makamai masu linzami da cibiyoyin ajiye jirage marasa matuƙa. Rundunar sojin ta ce an kai waɗannan hare-hare ne domin ƙasar ƙarfin Iran na iko da mashigin Hormuz da kuma ladabtar da sojojin juyin juya hali na Iran da ke zama jigon ƙarfinsu na makamai masu linzami.
Rahoton Abdullahi Tanko Bala kenan. Kasar Saudiya ta janye tsarin ba da biza nan take, wato visa on arrival, ga 'yan Najeriya da wasu ƙasashe 13 saboda zargin fakewar da wasu ɓata gari ke yi da bizar wajen aikata ayyukan da suka saba dokokin ƙasar ta Saudiya. Wakilinmu na yankin ƙasashen Larabawa Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Waɗannan ƙasashen dai sun haɗa da Najeriya da Pakistan da India da Bangladesh da Masar da Indonesia, gami da Iraki da Jordan da Algeria da Sudan da Habasha da Tunisia da ma Yaman da Morocco. A halin yanzu dai an takaita wa 'yan waɗannan ƙasashen samun bizar shiga ɗaya ce kacal da za ta bawa wanda yake da ita izinin zama cikin ƙasar ta Saudiya na tsawon kwanaki 30 kacal. Babban dalilin ɗaukar wannan matakin dai shine don magance yadda dubu dubatan mutane ke amfani da bizar yawon buɗe ido don zama a ƙasar ta Saudiya ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma gudanar da aikin hajji ba tare da izinin hukumar hajji ba, kamar yadda kakakin hukumar shige da fice ta ƙasar ta Saudiya Fahad bin Talal ke faɗi.
وفقا للتوجيهات الكريمة فإن المديرية العامة للجوازات.
Ya ce kamar yadda umarnin shugaban hukumar shige da fice na Saudiya ya fayyace, an ɗauki wannan matakin ne don a samu damar gudanar da aikin hajji bisa ƙa'ida da tsari, domin a bana mutane da dama sun yi amfani da bizar ziyara ko yawon buɗe ido domin gudanar da ibadar aikin hajji, wanda hakan ya saba wa tsarin rabon kasan aikin hajji.
Haka zalika akwai rahotannin da ke nuna cewa matafiya sun yi ta amfani da bizar kwanaki da dama domin zama a ƙasar Saudiya ba bisa ƙa'ida ba bayan da ikamarsu ta ƙare.
التأشيرات المنتهية.
Tuni dai waɗanda wannan dokar ta shafa suka fara ƙorafi da nuna takaicinsu kan wannan matakin da galibin su ke cewa an yi dukan 'ya'yan kaɗanya ne wajen ɗaukarsa. Amru Bakash wani ɗan ƙasar Masar ne da ke zaune a Birtaniya.
اتفاجئت بيها في الزيارة العائلية.
Ya ce akwai buƙatar a bambance tsakanin waɗanda suke ziyartar iyalinsu da ke zaune a Saudiya da waɗanda ke ziyara don ibada ko yawon buɗe ido ko ma don kasuwanci. Ni, matata da 'ya'yana duk suna zaune a Saudiya, amma duk da hakan aka hana ni shiga. Bai dace a ce ana bugun 'ya'yan kaɗanya wajen aiwatar da wannan dokar ba.
لبعض التأشيرات لبعض الجنسيات.
Wasu 'yan kasuwa da ke zuwa Saudiyar akai-akai dai sun koka da cewa wannan tsarin zai janyo musu asara da kuma bata musu lokaci, tunda a yanzu duk lokacin da za su shiga ƙasar ta Saudiya sai sun sake neman sabuwar bizar shiga. Tuni dai kamfanonin jiragen sama suka fitar da gargaɗi ga matafiya zuwa ƙasar ta Saudiya daga waɗannan ƙasashen kan su tabbatar da cewa sun mallaki biza ta shiga sau ɗaya da aka amince da ita kafin a ba su damar hawa jiragen, don kaucewa dokar tare da ƙasar ta Saudiya ta yi barazanar ɗora wa duk jirgin da ya kuskura ya karya wannan dokar. Masana harkokin bulaguro dai sun shawarci mutane da cewa duk wani ɗan ƙasar da ke jerin ƙasashe 14 da wannan dokar ta shafa kada ya kuskura ya amshi bizar bogi ko ta zaman shekara guda da wasu dillalai ke ci gaba da tallatawa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta kaddamar da aikin karɓo haramtattun makamai da ke hannun 'yan ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. An dai bujiro da shirin ne domin tsabtace Najeriya daga wannan matsalar gabanin babban zaɓen shekara ta 2027. Shin wani tasiri hakan zai yi a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya da kawar da aikata miyagun laifuffuka? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, na ɗauke da rahoto.
Sufeto Jiran na 'yan sandan Najeriya da ya bayyana ɗaukan wannan mataki na karɓe haramtattun makaman da ke hannun 'yan ƙasar da basu da hurumin riƙe irin waɗannan makamai. Aiki ne da ya shafi ɗaukacin ƙasar saboda yawaitar makaman da ke hannun jama'a, abinda aka danganta shi da ƙara ta'azzara matsaloli na rashin tsaro. Ko da yake Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya zayyana matakai guda biyar da suka cimmawa da shugaban cibiyar sa ido akan hana yaduwar ƙananan makamai ta Najeriya da suka hada da tattara bayanai akan makaman da ake da su. Amma aiki ne da zai hada da makaman da ake kerawa a cikin Najeriya. Ba kawai ana batu ne na waɗanda ake shigowa da su ta barauniyar hanya daga sassa daban-daban na ƙasashen Afirka zuwa Najeriya ba. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Tunde Disu ya bayyana cewa.
By the time we put our eyes.
Ya ce daga lokacin da muka sa ido akan waɗanda ke kera makaman nan a cikin Najeriya, za mu iya rage waɗannan makamai balle ma su je hannun mutanen da ba su dace ba. Abu ne mai mahimmanci mu ɗauki mataki na kare rumbunan adana makamanmu. Shin su wane ne muka ba amanar kula da waɗannan wurare? Suna sayar da makaman ne namu ko kome?
Are they selling our arms?
A 'yan shekarun nan dai an ga karuwar mutanen da suka mayar da hada-hadar haramtattun makamai a matsayin sana'a. Domin ba wannan ne karan farko da ake wannan aiki na kwacewa har ma da lalata haramtattun makamai da ke hannun jama'a a Najeriya ba. Amma me yasa har yanzu Najeriya ce ke da kashi 40 na haramtattun makaman da aka kiyasta suna hannun jama'a da suka kai sama da 500,000 a ƙasashen Afirka ta Yamma? Dr. Kabir Adamu shine shugaban cibiyar Beacon da ke aiki a fannin tsaro a Najeriya.
Na farko, iyakan Najeriya waɗanda suke nan buɗe, iyakan guda uku in ka haɗa da na ruwa da na shi ƙasa filin Allah kenan da kuma na samaniya, wato airports kenan. Akwai hanyoyi da yawa da za a iya shigowa da makaman. Na biyu, rigingimun da ake yi a yankin Sahel da ƙasashen da ke kewaye da Najeriya suka jawo, ciki har da Libya da na baya-bayan nan Sudan, Mali, Niger, Burkina Faso, sai matsaloli na dangane da kirkiran wato irin makera da sauransu da suke dama na yin irin wayannan makaman.
Hukumomin na ƙoƙarin karɓa makaman ne domin rage matsalar aikata miyagun laifuffuka ta hanyar ɗaukan makamai, musamman rigingimin siyasa da suka fara kunno kai.
Tun kafin ma babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To nan kuma gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin koyawa ɗaliban kwalejoji da jami'o'i sana'o'in dogaro da kai domin sama wa ɗaliban mafita bayan kammala karatunsu. Wakiliyarmu ta jihar Adamawa Fati Muhammad na ɗauke da rahoto.
Wannan shiri na koya wa ɗalibai harkokin.